Alaikum. This is a complete new vlog. Hi. Idan ku sababbi ne a channel ɗin nan, hello, sannun ku da zuwa. Sunana Maryam Mustapha. Ina videos ne da ya danganci kwalliya, gyaran jiki, anything dai mata, ado, kwalliya, everything. Sannan kuma ina lifestyle, wato abubuwan da suke faruwa a rayuwar mutum, like kamar abubuwan da suka danganci biki, abubuwa dai na yau da gobe. So yau gani a ARTV za su yi interview da ni, ban san akan me ba dai, but I know it's about my business. Na sa heel sai wanda nake kuka this distance ɗin daga gate zuwa gurin. So sai numfashi na sai ɗauke yake. Yau an yi ruwa, so I think I'm a bit late. Sun ce 1:30, this is 1:35, so I'm trying to catch up. Yanzu zan je a interview in, so I will take you guys along. This is what I'm wearing. All right.
Shirin Tushen Rayuwa. Shirin Tushen Rayuwa shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Abubakar Rimi take ɗaukar nauyin kawo maka a duk rana irin ta yau, wato ranar.
To, da farko dai sunana Maryam Mustapha, amma mutane da yawa ba san sunana Maryam ba.
Masha Allah.
Kowa ya fi sani na da Slaybells, saboda shine brand name ɗina. Wato yana nufin kyawawan mata masu kashe mutane da kyau.
Masha Allah, kisa fa.
Shine abin da Slaybells yake nufi.
To,
So, the interview is over. Mun gama yanzu, so from here I'm going for a photo shoot. Wancan frame ɗin shine su ne set of directors da governors ɗin da suka handling gidan TV ɗin. Shi yasa na ɗan nuna muku so that za ku gani. Like gidan TV ya daɗe sosai, kuma shine kamar farko farko ma gidan TV da aka fara yi a Kano, because da babu ma gidan TV. Duk wani abu da kake nema na TV a Kano, to wannan ne. Shine like kamar first gidan TV a Kano. Duk wani gidan TV zai zo bayan shi. So yanzu I will go for a photo shoot, which shi ma I will take you along. Daga nan kuma I'm going for walima. Duk dai I will take you along so that you see my day. Da haka ku biyo ni. Na zo gurin photo shoot. A fara da nan meat pie. Kun san da abinci. Ina ƙaunar abinci. So this is the outfit. Za mu yi photo shoot da shi. It's Flint. Suna yin riguna, hoodies, duk dai wani abu da ya danganci graphic design da irin wanda za a yi muku a jikin jaka and everything. Zan saka wannan ɗinsu so that you will see it. Idan kuna so a yi muku, sai a muku. This is Startup Kano Hub. Gida kenan. Yeah. So yanzu a fara photo shoot and I will take you along. Hello. Wannan Aisha ce, za mu fita. We just woke up and we decided mu je mu ci abinci a Rushko. Rushko kaman wani wannan ne, wani Arabian, right? Arabian restaurant ne. So za mu je mu ci biryani.
Abincin Larabawa.
She's my childhood friend. Tare da ita muka taso. Aisha, come and introduce yourself on my vlog. Come on. Gata nan. So we just decided to go and try their food. Though da mun san abincin gurin, mun saba zuwa mu ci, but kawai we just want to go there. Why are you following? So I will take you guys along.
خالد مندي لحم واكسترا لحم.
So mun gama? Ah, ciki ya cika. So this is what the outcome looks like. Aisha.
Hi.
Har yanzu bata karasa ba. Tana nan muna contemplating da ita. Na ce gasasshen naman rago aka kawo, ta ce gasasshen naman raƙumi ne. Ko na gaya mata ba na raƙumi ba ne ba. Na wannan ne, na rago ne. So daga nan I think za mu je Sahad. I'll get to buy my drinks, zan sai yogurt ina da nake sha kullum da safe. Then from there I think we go home. Ba dai mu ga mun yi deciding ina ma za mu je ba yet, but duk inda za mu je dai I will take you along.
Kina iya sayan kati?
So mun je farm center, like yawon mu is random.
Dan Allah.
We don't even know where we are going to.
Akwai network issue ko?
Ba ma san inda za mu je ba. Mun je farm center mun karɓo kilishi. Oh God, I love, ina son kilishi sosai.
To shikenan, to ba komai. In kin je dan Allah ni maki link complete, ni ma wallahi bana iya sayan kati, bana iya komai.
So yanzu mun karɓi kilishi, za mu je Fahad Plaza.
Bye.
Pixie 95 inda na saba siyan cake wanda suka min birthday cake ɗina.
Kin san da jikina yake rawa kan kilishin nan?
So we are going there.
Ai ta juya da ni ina so in karɓa ne, ai ka gane?
Mu je mu yi wannan, mu je mu sai cake.
Ina so in karɓa ne. Ai bana ai duk wanda ya san halina wallahi bana rowa.
I think from there we'll go home. Mun yawo enough yau ɗin nan. Hey guys. Jiya mun gama wannan. Jiya mun gama yawo. Yau kuma zan je, ina da interview da British Council. Za mu je a yi, daga nan kuma I have other things to run a studio. Wanda shi ma dai I will take you along ku gani. Bayan nan kuma zan dawo gida. I think that will be all for my day. Wanda dai abin da ne dai I will take you guys along. Dan haka ku biyo ni ga Aisha. She's tired. Look at me.
And one of the things she wrote says, "I was able to train women and people with disabilities from very poor socio-economic background." So this particular point now could be
No experience about it. So I learned a lot of things in an effort to try and give and train the learners. Some things like until your phone is 15%, you're not supposed to plug it in, what do you call it, to recharge it.
So yanzu mun gama, oh my God. Mun gama program ɗin yanzu, gurin is noisy, kusan an tashi daga meeting and all. So yanzu I was thinking of kash ƙara. I was thinking of mu shiga Frosty Pops ni da Aisha tunda ta rako ni. So za mu shiga Frosty Pops, daga nan zan je studio. Oh my God, this place is so noisy. Daga nan zan shiga studio, please don't mind the background noise. Daga nan zan shiga studio in kashe one or two things, daga nan kuma sai mu wuce gida. I think that's all I will do for today. I'm not doing much. Ga abubuwan da muka yi discussing. Yeah. Assalamu alaikum.
Hi, da wannan filter kike using?
Yeah.
Ya yi kyau sosai.
Na zo gun Nafisa, but kaina ma ciwo yake yau ɗin nan.
Sorry.
She's having a class. Gashi da students ɗinta. Nafisa, say hi. Gashi nan suna ta class. Ita ma YouTuber ce. And zan bar link ɗin channel ɗinta a description, so da za ku shiga ku koyi makeup, ku koyi ɗauri. Ita ma hajiyar ɗauri ce sosai, like tana ɗauri sosai. So ku shiga ku je ku kalla ku koya. Yanzu mun zo salon Ta rufe ne and I stopped by to see Nafisa. So in ta dawo, I will carry you guys along. Please don't talk.
Guys, we're out heading to our tailor's place.
Please don't talk. Hey guys, can you just keep quiet and let me do this vlog in peace?
Hey guys. Yeah, hello.
Alright, mun fito yanzu, dare ne, daren sallah ne, and
Sorry. I'm actually out.
everywhere is choked up, ko ina is choked up, akwai hold up.
My tailor.
Za mu je gurin tailor, za mu karɓi kaya. Like she said, ta gama around 7 wani abu. Da ba za mu karɓa ba sai gobe, but mun san gobe ba kanta. So it's better ma mu zo mu karɓa kawai da daddare than mu jira sai gobe. So we go for fittings and then we collect it today.
We'll keep you guys posted. Yeah.
Allah, just let me close this vlog in peace. Alright, ga mu mun zo fitting.
Wallahi kar ki ɗauke ni. Inna lillahi.
Ai na gaya miki sai kin fito a vlog ɗin nan, ko kin ki Allah sai kin fito.
Oh my goodness, this girl. Oh my goodness, sai kin tona min asiri.
So, my fashion designer, my able Rumis Couture. Zan ba handle ɗinta a description. Zan barka Instagram link ɗinta a description. Don da yake son ɗinki sai ya ji amshi.
Ai iska.
Mu dai gashi an mana. This is my dress.
Amma dai ki sa ni a Snapchat duk da dai zan fito a hauka.
Hey guys, Eid Mubarak, an yi sallah lafiya. I completely forgot to vlog because sallan nan is so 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 tiring. Kuma like abubuwa sun yawa, so gaba ɗaya na ma manta wallahi ne muku covering abin da ya faru, but I will try as much as possible na ɗan yi chipping in one or two things ku ga ɗan abubuwan da muka yi. Yanzu Aisha ta samu mun fito. This is past 9, like 9:18 yanzu, wai sai ta sha ice cream. So we are on our way out and I will carry you along. In ban manta ba.
Ki requesting ba?
Guys, me requesting ba yanzu requesting. Mun zo sun kulle, dare yayi. This is it. So I think let's just head to Valentino. Maybe za mu same su a can. Probably. Tunda ba mu samu ice cream ba, we got chocolates. Aisha got Schweppes. Our life is in a mess. Seriously. Tunda ba mu samu abin da muke so ba, we're late. I guess we just go home. Seriously, yarinyar ne ƴar ƙauye ce. Will you just let me be? Ah! Kun ganta tana ihu wai saboda ta shiga lift. It's not here. Maybe it's the second floor.
Yar iska ce.
Guys, ta fito da ni da tsohon daren nan wai sai mun zo Cilantro mun ci abinci because wala I couldn't eat, na kasa cin abincin gida. Sometimes you get fed up. Baka iya cin abincin gida. Wai ga tana tana tsoron lift. Wai tsoron lift take, for God's sake. Aisha. Aisha.
Me ya haɗa ni da India menene?
So guys, gashi na we are settled. Ta gama ƙauyancin elevator.
It's a lie. It's just that I don't really like it. Kin gane?
So we are going through the menu and I'll carry you guys along. I think you know ga sallah, I don't even know. I'm tired, I'm exhausted. This is 9:48, goma saura. Like a client wasted my time. Tun 1 ta ce za ta zo, ba ta zo ba sai 5:30, and kun san yadda makeup yake ɗaukan time, so we finished by around 9. I will just have to come out because ba mu ci komai ba, meat pie kawai muka ci tun safe and we don't want to eat anything a gida. Abincin gida. Sometimes kin san mutum yake, so we try to come out and get something.
Abin da aka kawo mana gaskiya ba shi ne order ba. Chicken tikka masala, naan bread ne order.
To sai mu jira mu gani.
These two things are usually abubuwan da nake order in dai na zo gurin nan, in dai na zo bana cin komai sai shi.
To ba komai, don't worry. In an yi reversing, I'll still let you know. In ba reversing ba, I'll let you know.
So sai kuma white basmati in su yawa da wannan chicken tikka masala su kaɗai ne iya abincin da nake iya ci because Indian dishes ne and ba kowanne na iya ci a ciki ba. So sanda zan zo su nake ci. And yau kuma sai suka kawo min wata koriyar miya da wata miyar tattasai mai yaji mai ɗaci. Ni abubuwan cin yan gayin nan ba komai nake iya ci ba saboda ni ba yan gayu ba ce, but we roll. Na sa su kawo min wancan ɗin da na saba ci so that I don't get it wasted. So guys, we are done. Alhamdulillah. So sorry. So za mu ware gida. Mun kira mai Bolt, yana ƙasa yana jiran mu. So from there, no, you go down. Mai tsoron lift. Down, you press down, yes. So daga nan sai hey, hi. Mun sake fitowa. Same clothes, different day. So don't judge me. Don't judge me actually. Muna azumi ne sai muka ce bari mu fito mu dan samu abin da za mu ci. Mun zo Al Sultan. Like na kusan shekara 10. I think rabona da gurin nan tun 2013 wallahi rabon da ci abincin gurin nan. I was like, ah, let's come and try it then. So yanzu mun zo za mu buɗe baki a nan. And from here za mu je mu visiting friend ɗin mu Amina. And from there za mu tafi gida. So it's actually like ba mu da abun wani serious abu yau, but it's better than the other days. Dai sauran days ɗin I had some things that I forgot to vlog. Forgive me. I think that's all. I will take you along as we eat.